Lale marhabin izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
Donald Trump da 'ya'yansa guda uku za su bayyana a kotu bisa zargin tafka sata a Amurka. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan lokaci a wannan tasha North Media 24. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarin. Letitia James ta yi karar Donald Trump da iyalansa da wani babban jami'in kamfanoni a kotun New York. Lauyar tana tuhumar tsohon shugaban ƙasar Amurka da laifin yin da'awar ya mallaki tarin dukiya mai yawan gaske. James ta ce mutanen Trump sun yi iƙirarin yana da dukiyar da ba gaskiya ba ne saboda su azurta kansu ne kawai. Donald Trump da iyalansa uku da abokin kasuwancinsa sun zama abin zargi a ƙasar Amurka bayan an shigar da wani ƙara a gaban kuliya. Jaridar Reuters ta ce babban lauyar gwamnatin New York, Letitia James, ta kai ƙarar waɗannan mutane a kotun jihar New York ta Manhattan a makon nan. Letitia James ta faɗa wa kotu cewa an yi wa duniya ƙarya, inda aka yi ta shekaru ana zuzuta abin da Donald Trump ya mallaka, wanda aikata hakan laifi ne babba. Lauyar ta ce Trump Organization sun ɓoye gaskiyar dukiyar fitaccen ɗan siyasar wajen fitar da takardun bayanan kuɗinsa ko kuma kuɗin da ya mallaka a shekarun 2011 da kuma 2021. A cewarta, Trump yana ikirarin ya mallaki dukiyar da bai da ita saboda ya shahara kuma ya riƙa samun alfarma a bankin ya mori tsarin inshora mai tsoka. Kuma shi ma Allen Weisselberg, wanda ya daɗe yana aiki a kamfanin attajirin, zai kare kansa a gaban kotu. Sannan kakakin babban lauyan gwamnatin Damian Williams ya ƙi cewa uffan da aka nemi ra'ayinsa a kan batun, wanda ba shine na farko akan Trump ba. Kamar yadda jaridar Reuters ta rawaito, an ji mai girma Donald Trump ya yi magana a shafinsa na sada zumunta yana mai musanya wannan batu. Trump mai shekara 76 da haihuwa ya ce wannan yana cikin taso shi gaba da ake yi tun da ya bar kujerar shugaban ƙasar Amurka a farkon shekara ta 2021. Lauyar tana shirin yin takara a New York, haka kuma ana tunanin shi ɗan siyasar zai sake neman takarar shugabancin ƙasar Amurka a shekara ta 2024 domin ƙarasa wa'adinsa. To jama'a, duka-duka anan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci. Ku kasance da North Media 24, sai wani lokaci.